Ikara 24 TV, gidan nishaɗi. Ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka ta Ikara 24 TV. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ruhin Masoya kamar yadda muka saba. To, yau a cikin shirin Ruhin Masoya muna ɗauke muku da maudu'in annurin zuciya ne. Za mu tattauna, ko kuma in ce za mu yi bayanin menene annurin zuciya, kamar yadda masoya da dama a cikin kalamansu na soyayya suke saka annurin zuciya. Idan saurayi ne, za ku ji yana cewa masoyiyarsa "annurin zuciyata". Idan masoyiya ce, za ku ji tana cewa masoyinta "annurin zuciya". To, idan baka san menene annurin zuciya ba, yau a cikin wannan shiri na Ruhin Masoya za mu maka bayanin annurin zuciya. Shi dai annurin zuciya haske kan bayyana a dausayin zuciya a yayin da duhu ke gaggawar ficewa daga gare ta ba tare da ɓata lokaci ba. Kafin zuciya ta kafa tutar samun nasarar cafke ragamar son wanda take so, za ka same ta ne tsindin cikin duhu mai tsanani, sakamakon rashin samun mai yayyafa mata feshin sinadarin so a gonar ruhi. Ruhin ɗan adam yana kasancewa ne a cikin wani irin yanayi na kwaɗayin samun mai kula da shi a kowane lokaci. Wannan dalilin ne ya sa zuciya ke tsananin son duk mai kyautata mata da kuma ƙin duk mai takura mata. Kasancewar zuciya ita ce tubalin ruhi, sannan kuma na'urar da ke kimtsa soye-soyen ruhi, sannan kuma ma'adanar sirri, tana kasancewa ne a cikin wani irin yanayi mai hasken gaske da zarar ruhi ya samu abin da yake buƙata, ko in ce abin da yake muradi. Duka duka a nan za mu ɗaga aya a cikin wannan shiri, sai kuma a shiri na gaba za mu ci gaba da muku bayanin menene annurin zuciya. Sunana Ismail Hamza Ismail, wanda na shirya shirin kuma na gabatar, nake cewa mu tara wani makon. Ku dai ku ci gaba da mana subscribe, kuna danna ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗora. Mun gode.